الحمد لله الذي خلق فسوى وقدر فهدى. أحمده سبحانه ربي وأشكره على نعمه التي لا تعد ولا تحصى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له العلي الأعلى، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الذي لا ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه الذين جمعوا بين العلم والعمل ومخالفة الهوى، ومن تبعهم بإحسان إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها وما تحت الثرى. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, barkanmu da sake haɗuwa a wannan rana ta Asabar, wadda ta dace da 4 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, shekara 1447, wanda ya dace da 21 ga watan biyu, shekara 2026 miladiya in sahal khabar, a wannan masallaci da ke a nan a wato Foreign Affairs Estate, Maitama, babban birnin tarayya Abuja, don ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma. Idan ba manta ba, jiya mun kwana a ƙarshen aya ta 12 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Kahf. Yau insha Allahu ta'ala za mu tashi farkon aya ta 13. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحن نقص عليك نبأهم بالحق، إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى، وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها، لقد قلنا إذا شططا. هؤلاء قومنا اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين، فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا.
Hasbuk. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da ambatan ƙissar wa'innan matasa da ake cewa Ashabul Kahf, bayan ya faɗi yadda suka gudu daga mutanensu suka tare ko suka ɓuya a cikin wannan kogo, to sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai fara bayani filla-filla dangane da lamarinsu. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa, nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqq, mu ne muke baka labarinsu, ko za mu baka labarinsu labari na gaskiya. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya faɗi cewa bil haqq domin nuna cewa labari ne wanda yake tabbatacce, ba irin labarai na ƙanzan kurege ko labarai na tatsuniya ko labarai na shirin fim ba, labari ne na gaskiya.
Innahum fityatun amanu bi rabbihim. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce, haƙiƙa su ɗin wa'insu samari ne matasa, amanu bi rabbihim, wa'inda suka yi imani da Ubangijinsu. Wa zidnahum huda, kuma sai muka ƙara masu shiriya. Kamar yadda muka ambata, alfitiya jam'u fata, wato jam'i ne na kalmar fata. Fata shine matashi, duk da wasu lokuta akan yi amfani da lafazin alfata ana nufin mutumin da yake da productivity, mutumin da yake da amfani da tasiri da muhimmanci a cikin al'umma da wata gwarzantaka ta musamman, to sai a ce masa fata, ko da a ce ba matashi ba ne, ta yadda wato ya samu wannan sifa ta alfata saboda aikinsa da kuma gwarzantakarsa da amfaninsa ga al'umma. Al-Imam al-Hafiz Ibn Kathir, Allah ta'ala ya masa rahama, yake cewa min huna shara'a fi basdi al-qissati wa sharhiha. Daga nan ne Allah subhanahu wa ta'ala ya shiga sharhi ko bayani filla-filla dangane da ƙissar Ashabul Kahfi. Fa dhakara ta'ala annahum fityatun wa hum shababu. Sai Allah ta'ala ya ba da labari cewa su ɗin matasa ne. Wahum aqbala lil haqqi, kuma dama can wahum aqbalu lil haqq, asali matasa su suka fi karɓar gaskiya. Duk wata tafiya ta ƙoƙarin kawo sauyi ko ƙoƙarin kawo mafita, matasa ne a gaba-gaba. Wahum aqbala lil haqqi wa ahda lis sabil, su suka fi wato kasancewa akan tafarki madaidaici su matasa, mina shuyuhi, sama da tsofaffi galibi. Alladhina qad ataw wa asaw fi dinil batil, galibi tsofaffi mutanen da shekarunsu sun yi nisa, ta iya yiwuwa sun kasance tsawon lokaci a cikin wata ɗabi'a ko wani abu wanda yana da wahalar bari ƙwarai da gaske. ولهذا كان أكثر المستجيبين لله ولرسوله صلى الله عليه وآله وسلم شبابا. Wannan ne yasa mafi yawancin waɗanda suka karɓa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka yi imani da Allah, suka yi imani da manzancinsa, suka kasance matasa. Wa ammal mashayikhu min Quraishin, amma tsofaffi daga cikin mutanen Qurayshawa, fa'ammatuhum baqu ala dinihim, mafi yawancinsu, kaso mafi tsoka ko kace dukkansu sun tabbata ne a cikin addininsu na bautar gumaka. Walam yuslim minhum illa alqalil, ba wanda ya imani daga cikinsu sai ‘yan kaɗan. Wa hakaza akhbara ta'ala an ashabil kahf. To kamar haka ne a nan Allah Maɗaukakin sarki ya bayar da labari dangane da Ashabul Kahfi, wa'innan matasa da suka gudu suka shiga a cikin kogo domin tsira da addininsu, domin su tabbatar da bauta ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ya ba da labari annahum kanu fityatan shababa, cewa su ɗin matasa ne samari majiya ƙarfi. A nan malam ya kawo maganar al'imamu Mujahid cewa balagani annahu kana fi adhani ba'dihim alqitatu, yani alhalaqa, fa alhamahumullahu rushdahum wa atahum taqawahum fa amanu bi rabbihim, ay i'tarafu lahu bil wahdaniyya wa shahidu annahu la ilaha illa Allah. Su wa'innan mutane ko wa'innan matasa na Ashabul Kahf, wato Allah ta'ala ya kimsa masu shiriya da gane gaskiya da kuma fahimtar cewa abin da mutanensu suke kai na bautar Allah Maɗaukakin sarki ba shi ne abin da ya dace ba, domin su mutanensu suna bautar Suna bautar gumaka. To za mu ji a nan gaba kaɗan malam zai kawo mana bayani takaitacce dangane da bayanin malamai akan wane lokaci ne Allah ta'ala ya samar da wa'innan mutane. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce, Nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqq, mu ne za mu baka labarin su labari na gaskiya. Innahum fitiyatun, hakika su ɗin wa'insu matasa ne samari. Fitiya jam'u fata, wa in kana jam'ul ƙilla ne, wanda wannan ke nuna ba su kai 10 ba. A larabci akwai jam'i iri daban-daban, ba kamar turanci ba ne. Daga ɗaya to da an tafi biyu akwai yadda ake masa jam'i, sai a ce musanna. Idan aka tafi uku zuwa bakwai, takwas, tara, to shi ma akwai jam'in da ake yi masa. Suna da jumu'ul ƙilla, suna da jumu'ul kasra. To daga cikin jam'ul ƙilla shine irin wannan wazanin a ce fitiya, wato kenan wannan lafazin ya nuna ba su kai 10 ba samarin. Da a ce sun wuce 10, to da za a yi amfani da wani lafazi ne ba wannan ba. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce, nahanu mu naqussu alayka naba'ahum bil haqq, za mu baka labarin su da gaskiya. Su waye su? Me ya faru da su? Menene dalilin gudun da suka yi daga al'ummar su suka shiga cikin wannan kogo? Sannan kuma har abin da ya faru ya faru. Innahum fitiyatun, hakika su ɗin wa'insu matasa ne samari, amanu bi rabbihim, wa'inda suka yi imani da ubangijinsu, wa zidnahum huda, sai muka ƙara masu shiriya. Alhafiz Ibn Kathir ya ce fadar Allah madaukakin sarki wa zidnahum hudan, istadalla bi hadhihi al-aya wa amthaliha ghayru wahidin min al-a'immati kal-Bukhari wa ghayrihi mimman dhahaba ila ziyadati al-imani wa tafadilihi wa annahu yazidu wa yanqusu, ولهذا قال تعالى وزدناهم هدى. Al-Hafiz Ibn Kathir ya ce da yawa daga cikin malamai sun kafa hujja da wannan aya ko wannan fada ta Allah madaukakin sarki cewa mun ƙara masu shiriya, kamar al-Imam al-Bukhari da waninsa cikin wa'inda suke da fahimta irin tasa cewa imani yana ƙaruwa kuma yana raguwa. A cikin addinin musulunci an samu alfirak, wato ƙungiyoyi. To daga cikin ƙungiyoyin da suke intisabi suke jingina kansu zuwa ga musulunci akwai misali khawarij, akwai murji'a, akwai mu'tazila. Al-khawarij suka ce duk wanda ya aikata babban zunubi ko babban laifi to ya bar musulunci. Kaga wannan sun tsananta. Da mutum ya sha giya to ba musulmi ba ne. Da zarar mutum ya aikata zina ba musulmi ba ne. Mutum ya ci riba, ɗan interest ɗin nan da ke shigowa, ko ka sani ko baka sani ba kana amfani da shi, to shikenan ka bar musulunci. Domin su suna ganin cewa babu yadda za a yi mai imani ya aikata laifi kuma babban laifi. Da haka suna ganin murtakibul kabira kafirun. To kaga wannan fahimta ce wadda ta saba wa haƙiƙanin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, domin nassoshi sun yi nuni zuwa ga cewa idan mutum ya aikata laifi ya tuba, Allah yana gafartawa kowane irin laifi ne. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Sannan kuma wa haqqiq li kullil mu'minina wilayatan wa in kana rabbi dhul kaba'iri yustala, wato wasallu kama ja khalfa barrin wa fajirin idha kana fi afya'il islam dhullila. Wannan shine manhaji na ahlus sunna. Za ka yi sallah, ya halatta a yi sallah bayan mutumin da Ko da yana aikata babban laifi, in dai yana nan cikin da'irar musulunci, to yana nan matsayin musulmi. Amma su khawarij ce suka faɗi wannan magana. Na biyu akwai murji'a. Murji'a su kuma suna ganin cewa la yadurru ma'al imani shay. Da zaran ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, to ko baka taɓa yin sallah ba sai ka je aljanna. Ko za ka kwana kullum ka sha giya, kai zina, kai kisan kai, to aljanna direct, sai dai in ka ki mutuwa. To kaga wannan kuma sun yi me? Sakaci. Domin duk inda Allah ya faɗi imani yana haɗawa tare da aiki. Innal ladhina amanu, sai Allah ya ce wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Innal ladhina amanu wa amilus salihati inna la nudhi'u ajra man ahsana amala. Innal ladhina amanu wa amilus salihati yahdihim rabbuhum biimanihim tajri min tahtihim al-anharu fi jannatin na'im da'awahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'awahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Kaga al-iman wal amalus salih. Innal ladhina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariya jazaohum inda rabbihim. Sannan Allah ta'ala ya ce wal asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilus salihati. Murji'a sai suka ce ma damar ka shiga musulunci ko ka tashi a matsayin musulmi, to duk abin da ka aikata ba zai cutar da kai ba. Wannan ma sun kauce ma me? Sun kauce ma daidai. Mu'tazila su kuma suka ce wanda ya aikata kabira daga cikin kaba'irul dhunub, to shi yanzu ya bar musulunci bai ƙarasa kafirci ba. Wato yayi hangin afko, wato wai yana tsakiya ne, shi ba musulmi ba, shi ba kafiri ba. To ai ku dai kai shi waje ɗaya kawai ku zaɓa. To wa'innan su ma ba akan daidai suke ba. Shi yasa Ibnu Kathir ya ce fadar Allah madaukakin sarki wa zidnahum huda, mun ƙara musu shiriya, sai wannan yayi nuni zuwa ga cewa imani yana raguwa yana ƙaruwa. Duk lokacin da ka ga yawan ɗa'ar ka ga Allah, yawan bautar ka ga Allah madaukakin sarki na ƙaruwa, to imaninka ne yake hauhawa. A duk lokacin da ka ga imaninka ko aikinka na alkhairi yana yin baya-baya, da kullum kana kiyaye salloli biyar a cikin jam'i, kana zuwa makaranta koyon karatun alkur'ani, ko kana zuwa masallaci inda ake darasi ko ake ta'alim, ko kana tambaya dangane da addini, ko kana ƙoƙarin yin azumin Litinin da Alhamis, ko kana yawan karanta alkur'ani a gidanka, amma yanzu kuma sai abin ya ja baya, to wannan ya nuna imaninka ya yi low. Kana buƙatar ka sake recharging imaninka kenan. Amma duk lokacin da ka ga imani ko ayyukanka suna faɗaɗa, suna hauhawa na alkhairi, to shikenan wannan yake nuna cewa imaninka yana ƙara yawaita, yana ƙara bunƙasa. To kuma wannan shine abin da mutum zai yi wa kansa na hisabi, kamar yadda athari ya tabbata daga Umar ɗan Khattab yake cewa hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, ku rinka yi wa kanku hisabi kafin a yi muku hisabi. Ta ya za ka yi wa kanka hisabi? Shine ka tsaya ka yi riƙe wayin, kana me ake cewa, ka yi contracting, menene, compare and contrast ko? Wato ka ɗauki abubuwan guda biyu ka auna su ta yadda wanne ne ya fi zama mai yawa. Shin a wannan yinin na yau wa'inna ayyuka ka aikata na alkhairi? Ka samu salloli biyar a cikin jam'i? Eh, to masha Allah, kaga sai kai tikin ɗin wannan. Ka karanta alkur'ani? Eh, masha Allah. Ka yi sadaka? Eh, masha Allah. Ka sadar da zumunci? Eh, masha Allah. Ka kyautata ma wani? Eh, masha Allah. Sai ka riƙa bi kana makin, kana sa alama. To sai kuma ka dawo ɗayan ɓangaren. Allah ya tsare, a yau ya yi ƙarya? Eh, ya yi, to wal iyadu billah.
Ko ba haka ba? A yau ya ci haram, eh ya ci, iyazan billah. A yau ya rasa sallar jam'i ba tare da uzuri karɓaɓɓe ba, eh iyazan billah. A yau kaza, a yau kaza, a yau kaza, to sai ka riƙa gwadawa wanne ne yafi yawa. Domin idan an je lahira, ƙa'idar shine faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun, wa man khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum fi jahannama khalidun. Allah ta'ala ya ce fa amma man thaqulat mawazinu fa huwa fi 'ishatin radiyah, wa amma man khaffat mawazinu fa ummuhu hawiya. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce wa zidnahum huda, sannan kuma sai muka ƙara masu shiriya. Allah madaukakin sarki ya ce a warabatna ala qulubihim, sai muka yi ɗauri akan zukatansu, idh qamu, yayin da suka miƙe suka tashi, faƙalu rabbuna rabbus samawati wal ard, suka ce Ubangijinmu shine ubangijin sammai da ƙasai, lan nad'uwa min dunihi ilaha, ba za mu taɓa kiran wani abun bauta koma bayansa ba, ba za mu taɓa bauta ma waninsa ba. Laqad qulna idan shatata, idan har muka kira wani a matsayin abun bauta koma bayan Allah, to haƙiƙa mun faɗi magana wadda take shatatan, magana wadda take ƙarya, ko magana wadda take ɓarna, ko magana wadda take ba ta daidai ba. Al'imamu Abdurrahman ibn Nasir as-Sa'di a cikin tafsirinsa yake cewa fadar Allah madaukakin sarki idh qamu faqalu rabbuna rabbus samawati wal ard, ma'anarsa ai allazi khalaqana wa razaqana wa dabbarana wa rabbana huwa khaliqus samawati wal ard. Yayin da suka ce Ubangijinmu shine ubangijin sammai da ƙasai, ai wanda ya halicce mu, ya azurta mu, ya rene mu, shine mahalicin sammai da ƙasai, al-munfaridu bi khalqis samawati wal ard, wanda shi kadai ya kadaita da halittar sammai da ƙasai. La tilkal awthan wal asnam allati la takhluqu wa la tarzuqu wa la tamliku naf'an wala darra wala mautan wala hayatan wala nushura. Ba wa'incan gumaka ba da kuke so mu bauta mawa, wa'inda su ba su halitta ba, ba su iya rayawa, ba sa iya azurtawa, ba sa iya talautawa, sannan kuma ba su mallaki wata cuta ko amfanarwa ba. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce, warabatana ala qulubihim, sai muka yi ɗauri akan zukatansu. Idh qamu, yayin da suka tashi, faqalu rabbuna rabbus samawati wal ard, suka ce Ubangijinmu shine ubangijin sammai da ƙasai. Ibnu Kathir ya ce, ya ƙulu ta'ala, Allah mai girma da ɗaukaka yana cewa, wa sabbarnahum ala mukhalafati qaumihim wa madinatihim. Ma'anar mun yi ɗauri akan zukatansu shine mun ba su haƙuri da juriya ta yadda suka iya saɓawa mutanensu, suka iya saɓawa mutanen garinsu. Wato aikin ɓarna yana da wahalar tunkara. Misali takaitacce, a ofis idan ya zamanto kai ne ƙarami, wa'insu na sama da kai suna abin da ba daidai ba, sai ya yi maka wahala ka iya confronting ɗinsu. Domin na farko za a iya yi maka sharri, za ka iya rasa aikin, za a yi denying duk wasu entitlements naka, da abubuwa da yawa da yawa da yawa.
To kamar haka ne duk lokacin da mutum yake so ya goyi bayan gaskiya, idan ya kasance waɗanda ke goyon bayan ƙarya da taimaka mata sun fi shi yawa, sun fi shi ƙarfi, sun fi shi tasiri, to ba kowa ke iya yin haka ba sai wanda Allah ya ba wa haƙuri da juriya da tabbatuwa. To irin abin da ya faru a ƙissar Ashabul Kahfi kenan, domin dukkanin mutanen da sarkin da masu mulkin suna bautar gumaka. To don haka su iya saba ma wannan abin da mutanen suke yana da wahala. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa rabatana ala qulubihim, sai muka yi ɗauri akan zukatansu. Alhafiz Ibn Kathir ya ce ai sabbarnahum ala mukhalafati qaumihim wa madinatihim, muka ba su haƙuri da juriya ta yadda suka iya saɓawa mutanen garinsu da kuma al'ummar garin gaba ɗaya. Wa mufaraqati ma kanu fihi min al'aishir ragid was sa'adati wan ni'ma, kuma suka iya haƙuri suka bar abin da suke cikinsa na daula da jin daɗi da morewa da kuma wato rayuwa mai kyau, amma suka zaɓi su bar wannan su gudu don su tsira da addininsu, don su samu damar bauta wa Allah Maɗaukakin sarki. Ba kowa ba ne yake iya barin jin daɗin rayuwar duniya, ba kowa ba ne yake iya barin hutu da morewa da holewa domin ya haɗu da Allah Maɗaukakin sarki. Idan muna so mu gane haka, yanzu duniya binta ake yi ko ita ke bin mutane? Binta ake yi, tana gudu amma ana binta, domin an zubar da jini, an yi shirka da Allah, an yi tsafi, an yi sihiri, an kashe jarirai, an kashe rayuka bila adadin, an yi zalunci, an yi ƙeta, an yi abin da ɗan adamtaka humanity ma ba zai iya yi ba. Duka ba don komai ba sai don me? Sai don duniya. To ba za ka yi mamakin mutumin da shi yana da duniyar a hannunsa, amma ya zaɓi ya barta don ya samu lahira, don ya bauta wa Allah shi kaɗai. Wannan abin mamaki. To irin abin da wa'innan mutane suka yi kenan. Fa innahu qad dhakara ghayru wahidin min al-mufassirin. Ibn Kathir ya ce haƙiƙa an samu da yawa daga cikin malaman tafsiri sun ambata min as-salafi wal khalaf, daga cikin salaf da khalaf, annahum kanu min abna'i mulukin Rum wa sadatihim. Wa'innan matasa sun kasance 'ya'yan wato sarkin Rum, 'ya'ya ne na sarki na Rum, sannan kuma 'ya'ya ne waɗanda suke na manya-manyan mutane na cabinet, wato na kusa da sarki. Wa annahum harabu yawman fi ba'd a'yadi qaumihim. Wa annahum, to wa'innan matasa kharaju yawman, wata rana sai suka fito fi ba'd a'yadi qaumihim, domin halartar bukukuwa daga cikin bukukuwan da mutanen su ke yi. Wa kana Al-Hafiz Ibn Kathir ya ce wa kana, kuma ya kasance wato Al-Hafiz Ibn Kathir yake cewa wa kana lahum mujtama'un fi sanati yajtami'una fihi fi zahiril baladi. Suna da wani fili wanda a duk shekara ana haɗuwa don a yi wasu bukukuwa da ake yi a shekara, kamar irin festivals nan da ake yi na al'adu da sauransu. To su ma wa'innan suna da wannan biki da suke yin sa sau ɗaya a shekara, sai a fita can wajen alƙarya, wajen gari, za a kafa tanti-tanti a shiri. Mutane al'umma daga ɓangarora daban-daban za su zo don su halarci wannan buki. To abin da ya faru ke wannan a wannan shekara, lokacin da suka fito, Wa kanu ya'buduna al-asnama wad-dawagit, sun kasance suna bautar gumaka da ɗagutu. Wa yadhbahuna laha, suna yanka dabbobi domin shayar da jinin ga wa'innan gumaka. Wa kana lahum malikun jabbarun anid yuqalu lahu Daqayanus. Suna da wani sarki wanda yake jabbar, azzalimi, mai girman kai, mai mutakabbiranci, ana ce masa Daqayanus. Wa kana ya'muru an-nasa bidhalika wa yahuthuhum alayhi wa yad'uhum ilayhi. Ya kasance yana umarnin mutane cewa a bauta ma gumaka, a kwaɗaitar da mutane wajen yanka ko zubar da jini domin gumaka. Wa nazaru ila ma yasna'u qaumuhum bi'aini basiratin. To coincidentally, wato aka yi kicibus, sun fito daga manyan gidaje daban-daban. Misali a ce wannan ɗan minista ne, wannan ɗan ambasado ne, wannan ɗan kaza ne misali. An haɗu a wannan biki, a wannan taro, ga irin abin da mutanensu suke aikatawa. Da suka kalli abin da ido na basira, don akwai abubuwan da common sense ɗinka zai gaya maka ba daidai ba ne, ba sai an gaya maka Allah ya ce ko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ba. Da suka kalli wannan da idan basira, arafu anna hadha alladhi yasna'uhu qaumuhum min as-sujudi li asnamihim wadh-dhabhi laha la yanbaghi illa lillahi alladhi khalaqa as-samawati wal ard. Sai suka fahimci wannan abun da mutanen suke yi, a yi sujuda ga gunki, gunkin da baya amfanarwa baya cutarwa. Yanzu idan ka aje gunki a nan, kuka aje shi a waje, mota ta taho a guje, burki ya tsinke, ko kuma mai mota ma ya zo ba da ba ma ba ƙwace masa ta yi ba, ya zo da gangan zai ture shi, gunkin ba abin da zai iya yi, zai tsaya a inda yake, ka ture shi ka taka shi ka wuce. Ba haka ba? To taya kuma za ka bauta mishi? Daga cikin kissa mai ban mamaki da ban dariya daga cikin mutanen da suka riski jahiliya, akwai mutumin da yana da gunkinsa, shi da kansa yake ba da kissa ɗin bayan musuluntarsa. Ya ce yana da gunkinsa, sai ya zo in zai fita kasuwa ko zai je aiki, ya gaishe da gunki, ya masa sujuda, a share wuri, a sa turare, a fesa komai, ya nemi albarka sai ya fita. Amma idan ya dawo sai ya samu kare ya zo ya ture shi, ya masa fitsari, ya masa kashi. Ya ce sai ya sake, wato ya sa ya kira yara a zo a sake tsabtace wajen. Wata rana da abin ya ɓata mashi rai ya gaji, sai ya zo da takobi. Ya ce to yau dai Allah ta shi ne Allahnsa. Ya ce to yau dai ga takobi, karen da ke zuwa yana maka wannan ƙasƙanci, idan ya zo ka kare kanka. Da haka ya rataya masa takobi ya fita. Da ya dawo sai ya samu kare ya masa cin mutunci da wulaƙancin da bai taɓa masa irinsa ba ma. Da a ranar kashi har a saman kansa da fitsari. To da ya ga haka sai ƙwaƙwalwarsa, hankali na ɗan adam, domin Allah ya yi programming ɗin, Allah ya tsara ɗan adam akan wani tsarin da akwai abin da ko ba a gaya maka ba daidai ba ne, za ka ji ba daidai ba ne. To shi ne yake cewa a rabbun yabulu tha'alibu bi ra'sihi laqad dalla man balat alaihi tha'alib. Yace kai, inda wannan Allah ne, kare ya yi fitsari da kashi ko dila ya yi fitsari da kashi a kansa? Ya ce gaskiya duk wanda zai tsaya kullum a ce kare ko dila ya zo ya yi fitsari da kashi a kansa, wannan ya nuna shi ɗin shi kansa ya ɓata, kuma baya da abin da zai iya amfanar da waninsa, baya da abin da zai amfanar da kansa ballantana waninsa. Haka daga cikin kissa da malamai suke ambatawa a cikin tarihin sahabbai, Akwai sahabin da ya ce, sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa daga cikin abin da in ya tuna sai ya riƙa yin dariya kuma ya riƙa ganin wauta da suka yi a baya. Idan za su yi tafiya zuwa wata ƙasa ko wani gari, to sai a yi gumki na dabino, a haɗa da alkama da dabino sai a yi gunki. To sai su saka a cikin jaka. Idan suna cikin tafiya guzurinsu ya ƙare, to sai a yada zango, sai a buɗe jaka, sai a ce to Allah ka yi haƙuri, sai a ɓalle hannu. Idan aka ɓalle hannu sai a cinye, sai a ci gaba da tafiya. Can idan aka ji yunwa kuma an nemi guzuri babu, sai a sake tsayawa a fiddo a ce to a dai haƙuri, sai a ɓalla ƙafa. Da haka da haka har ya canye abinsa gaba ɗaya, har Allah ya ƙare gaba ɗaya. Idan kuma aka dawo daga tafiya abin ban dariya saboda ɓata, kuma sai a sake yin wani gunki. Ya ce duk sadda ya tuna wannan sai ya ga haukansu da wautarsu, ta yaya ne ba su gane cewa wannan ba abin bauta ba ne? To kuma haka al'amarin yake ko a yau duk wanda suke bautar gumaka. Innal ladhina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum fad'uhum falyastajibu lakum in kuntum sadiqin. Wa'inda kuke bauta kuke kira wa'inda ba Allah ba, su ma bayi ne kamar ku. Ku kira su su amsa muku idan kun kasance masu gaskiya. Suratul Hajji Allah ta'ala ya ce ya ayyuhan nasu duriba mathalun fastami'u lah. Ya ku mutanen duniya, ga wani misali da aka buga, ku saurara ku ji. Innal ladhina ta'buduna min dunillahi lan yakhluqu dhubaban wala ijtama'u lah. Innal ladhina tad'una min ta'buduna ne ko tad'una? Yawa, na ji ai ayar bata yi ba. Innal ladhina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaban wala ijtama'u la. Haƙiƙa wa'inda kuke kira kuna neman su ba ku mafaka, wa'inda suke koma bayan Allah, lan yakhluqu dhubaban, ba su iya sun halicci ko da ƙuda ba, ƙuda wannan ba su iya sun halitta ba. Wala wijtama'u la, ko da za su taru gaba ɗaya professionals na duniya su haɗu su ce suna so su yi ƙuda irin wanda Allah ya, ba za su iya. An gane? Wa in yaslubuhum adh-dhubabu shay'an la yastanqidhuhu min. Da ƙuda zai zo ya ɗauki wani abu daga gare su, ba za su iya kamo shi ba. Yanzu idan ƙuda ya sauka kan mangwaro lokacin da kake shan mangwaro, ai yana sauka zai ɗebi rabansa ne. To in ya tashi sai a ce ka kamo shi. Yaya? Ai ba zai kamu ba. To haka idan gunki ne da zai sauka kan wannan gunki ɗin ya ɗosani wani abu ya tashi, gunkin ba zai iya kamo shi ba. To taya kuma za a bauta masa? Allah ta'ala ya ce da'ufa talibu wal matlub. Wato shi mai neman a bashi kariya din ya raunana, haka wanda ake neman kariya a wajensa shi ma ya raunana. Ba wanda zai iya amfana ma kansa wani abu, ballantana ya amfani waninsa. To shine a nan malam yake gaya mana, Al-Hafiz Ibn Kathir yake cewa wa nazaru ila ma yasna'u qaumuhum bi'aini basiratihim. Suka kalli irin abin da mutanen su ke aikatawa da idan basira na bautar gumaka. Arafu anna hadha alladhi yasna'uhu qaumuhum, sai suka gane cewa abin nan da mutanen su ke aikatawa minas sujudi li asnamihim, na yin sujuda ga gumakansu, wadhabahi laha, da yanka domin su, la yanbaghi illa lillahi alladhi khalaqa as-samawati wal ard. Bai dace a haka ga kowa ba sai ga Allah wanda ya halicci sammai da ƙasai. Faja'ala kullu wahidin minhum yatakhallasu min qaumihi. Abun ban al'ajabi da ke tattare da ƙissar Ashabul Kahfi, ba wai sun yi mahaɗa ba ne, ba wai sun yi shawara ba ne cewa mu haɗu waje kaza. Da suka ga wannan, kowannensa a ransa sai ya ji cewa wannan abun ba daidai ba ne.
Da haka kowannensu sai ya yi ƙoƙarin nesantar mutanensa. Wa yanhazu minhum wa yatabarrazu anhum nahiyatan. Kowannensu sai ya yi ƙoƙarin ya samu wani wuri ya keɓe, ya zamanto shi ba bautar gumaka yake yi ba. Fakana awwalu man jalasa minhum wahdahu ahadahum jalasa tahta dhilli shajara. Mutum na farko daga cikin wa'innan matasa sai ya sulale ya bar mutanensa, sai ya je shi ne ya fara zaunawa, sai ya zauna ƙarƙashin wata bishiya, yana ta tunanin cewa kai, wannan abin da mutanen nan ke yi ba daidai ba ne. Allah kaɗai ya kamata a bauta mawa wanda ya halicci sammai da ƙasai. Faja al'akharu fajalasa indahu. Ana nan sai wani shi ma ya zo, wani matashi, sai ya zauna kusa da shi a ƙarƙashin bishiya. Irin kamar ka zo ka zauna a wani waje kana jiran wani abu ko kana tunanin wani abu, sai wani ya zo shi ma ya zauna ba tare da ka san me ke zuciyarsa ba, shi ma bai san me ke tattare da kai ba. Faja al'akharu fajalasa indahu, sai wani ya zo ya zauna inda yake. Waja al'akharu fajalasa ilaihima, sai ga mutum na uku ya zo, shi ma sai ya zauna a gefe. Waja al'akharu fajalasa ilaihim, sai wani ya zo shi ma sai ya zauna. Waja al'akharu, waja al'akharu, waja al'akhar. Ibnu Kathir ya ce wani ya sake zuwa, wani ya sake zuwa, wani ya sake zuwa. Alhafiz Ibnu Kathir sai ya ishara zuwa ga abin da za mu karanta nan gaba na su nawa ne samarin, da ya ambaci mutum bakwai kawai sai ya shiru. Wala ya arifu wahidun minhumul akhara, ba wanda ya san wani daga cikinsu. Misali yanzu ba dole ba ne ɗan minister of ministry of kaza ya san ɗan ministry of kaza, ko ba haka ba? Ba dole ba ne ɗan gwamna wane ya san ɗan gwamna. Ana iya sanin juna amma ba dole ba ne. An gane ko? To ballantana kuma wancan zamanin ba irin zamani ba ne na yanzu da ke akwai globalization. Yanzu akwai wanda ko baka san shi ba ta hanyar media za ka iya saninsa. To don haka ba wanda ya san wani daga cikinsu. Ina fatar an fahimta. Sai ya zamanto ba wanda ya san wani daga cikinsu. Wa inna ma jama'ahum hunaka alladhi jama'a qulubahum 'ala al-iman. Allah madaukakin sarki wanda ya haɗa zukatansu a imani, ya zamanto suna da the same perspective, tunaninsu iri ɗaya ne, fahimtarsu iri ɗaya ne, to shine ya haɗa su coincidentally, wato a kicibus. Kama jaa fil hadithi alladhi rawahu al-Bukhari ta'aliqan, kamar yadda ya zo a hadithin da Bukhari ya ruwaito, amma ta'aliqi, akwai abin da ake cewa ta'aliki. Shi yasa Ibn Hajar yayi taghliqu ta'liq, wato ya kawo hadithi ba tare da isnadi ba, Bukhari kenan. To Alhafiz Ibn Hajar sai ya isala, wato ya hada wa'innan hadisan da Bukhari ya kawo cikin Sahihul Bukhari a matsayin ta'liq, sai ya kawo masu isnadi gaba ɗaya. Wannan dai wani abu ne a can ɓangaren mustalahul hadith. Ma'ana dai sai al-Imam al-Bukhari ya ruwaito hadithin a matsayin ta'liq min hadithi Yahya ibn Sa'ad ibn Sa'id, hadisin Yahya dan Sa'id, wanda a wannan hadisin za mu ji cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa al-arwahu jundun mujannada, su zukata wato rundunoni ne da suke da alaka da juna. Me ake nufi? Yanzu akwai wani abin da za ka riƙa jin sa a ranka na daidai, ana zuwa masallaci sai ka kila misali sai a zauna sai ka ce ni kawai na yi tunanin ka, sai wallahi ni ma na yi wannan tunanin. Ba ana haka ba? Ko kuma a family misali an zauna, in dai abin na gaskiya ne, ba ƙarya ba ne, ba zalunci ba ne, sai ka ga wani idea ya zo maka, sai wani ya ce wallahi ni ma na yi wannan tunanin. Su kaga ai ba shawara kuka yi ba, amma lokacin da Allah ya ɗarsa maka wancan tunanin, shi ma wancan sai aka me? Sai aka ɗarsa masa irin wannan tunanin.
Ummuna Aisha, Allah ta'ala ya ƙara yarda da ita, ta ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, al'arwahu junudun mujannada, fama ta'arafa min han talafa wa ma tanakara min ikhtalafa. Su rayukan muminai ko rayuka rundunoni ne da suke da alaƙa da juna. Duk abin da yake na daidai, to sai su yi ittifaki akan wannan abun daidai ne. Yanzu gaskiya ai kowa ya san gaskiya ce, ko mutum ya yi ta ko kar ya yi, ya dai san gaskiya ce, kuma kowa yana so a yi masa adalci. Amma duk abin da yake tanakara minha, zukatan sun kyamace shi, to ikhtalafa, sai su saɓani akai. Da haka wane yana so a yi cuta, a yi keta, amma sai wani ya je baya so. Me yasa? Saboda abun ba daidai ba ne. Amma abin da yake daidai, zukata gaba ɗaya sai su haɗu a kai. To haka dai al'amarin ya kasance. Walgardu, abin da dai ake nufi ana annahu ja'ala kulla ahadin minhum yaktumu ma huwa fihi an ashabihi. Su da suka zauna a ƙarƙashin wannan bishiya, sai ya zamanto kowannensu yana ɓoye ma ɗayan abin da ke zuciyarsa. Khawfan minhum, domin tsoron kar ya faɗi cewa shi fa yana ganin bautar Allah Maɗaukakin sarki kaɗai ya dace, ya zamanto ya nasa kwansa a idan makwarwa. An gane ma'anar? Da haka sun zauna, kowa yana tunanin wannan abun ba daidai ba ne, amma kowa yana tsoron ya yi magana da ɗan uwansa don bai san menene abin da ke cikin zuciyar ɗayan ba. Hatta ƙala ahaduhum, har aka samu dai ɗaya daga cikinsu mai ƙarfin hali ya ce, ta'alamuna wallahi ya ƙaum, ya ce, kai, ni kawai ya ku abokanan zamana da muka haɗa nan, ko kun san cewa innahu ma la yadri annahum mithluhu hat okay, menene? Ta'rifuna ya qaum innahu ma akhrajakum min qaumikum wa afradakum anhum. Ya ku mutanen nan, shin kun san cewa akwai alamun cewa babu abin da ya fito da ku da yasa kuka baro mutanenku illa shay'un, face akwai wani abu da ya fito da kowannenku. Falyuzhir kullu wahidin minkum bi amrihi, to kowannenku ya ba mu labarin me abin da yasa ya baro cikin gari ya zo nan ya zauna. To kaga yanzu akwai yiwuwar cewa tunda kowa da abin da ya fito da shi, to ko da an ba da labari babu matsala. Faƙala akaru, sai ɗaya daga cikinsu ya ce, ama ana fa inni wallahi ra'aitu ma qaumi alaihi fa arabtu annahu batil. Ya ce, to ni dai abin da ke zuciyata, dalilin da yasa na baro mutane na, na fahimci mutanen garinmu da al'ummar ƙasar nan abin da suke na yankawa gumaka, shayar da gumki jini da sujuda a gare shi ba daidai ba ne. Fa'arabtu annahu batil wa innama alladhi yastahiqqu an yu'bada wahdahu wa la yushraku bihi shay'un huwa Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ma bainahum. Wanda ya dace a bauta masa shi kadai ba tare da shirka ba shine Allah. Wa qala al-akar, sai ɗaya shi ma ya ce, a wa ana wallahi wa qa'ali kadhalika. Ce to ai ma tunanin da ya zo a zuciyata kenan. Wa qala akar, ɗayan shi ma ya ce, hatta tawafaqu kulluhum ala kalimatin wahida, har sai da gaba ɗaya suka ittifaki akan ashe dai dukkaninsu fahimtar su guda ɗaya ce. Fasaru yadan wahida wa ikhwana sidiqin fattakazu lahum ma'badan ya'buduna Allah fi. To daga nan tunda yanzu kowa ya fahimci abin da ake kai fahimtar ɗaya ce, sai suka zama kamar wata tawaga ce ta wa'insu mutane da suke da manufa guda ɗaya. Fattakazu lahum ma'abadan, sai suka ce to yanzu mu nemi wurin da za mu riƙa haɗuwa muna bautar Allah Maɗaukakin sarki. Fa'arafa bihim qaumuhum, to sai mutane suka fahimci wannan abu da suke ɓoyewa yau da gobe. Aka gane cewa su fa ba su bautar gumaka, ba su zuwa inda ake wa gumki sujuda. Da mutanen suka fahimci haka, fawashau bi amrihim ila malikihim, sai aka je aka sanar da sarki. Fastahdarahum bayna yadayhi, yasa aka kawo su gaban shi.
Fasa'alahum an amrihim, sai ya tambaye su, labarin da aka bani gaskiya ne cewa kun yi tawaye ga gumaka? Fa'ajabuhu bil haqq, suka ce eh, gaskiya ne. Wa da'awhu ila al haqq ko ila Allah azza wajal, suka ce kai ma kan karan kai daɗe, Allah ya taimaki sarki, muna kiran ka zuwa ga bautar Allah madaukakin sarki. Wali hadha akhbara anhum, to da wannan ne Allah madaukakin sarki sai ya ba da labari ya ce wa rabatna ala qulubihim, sai muka yi kulli akan zukatansu, ma'ana muka ba su haƙuri da juriya ta yadda suka iya ƙarfin hali, idh qamu, suka iya tsayuwa tsayuwar daka, suka ce rabbuna rabbus samawati wal ard, mu kam Ubangijinmu, Allah ya taimaki sarki a yi haƙuri, amma dai Ubangijinmu shine ubangijin sammai da ƙasai, kuma lan nad'uwa min dunihi ilahan, ba za mu taɓa kiran wani abun bauta koma bayansa ba. Laqad qulna idan shatata, idan muka yi haka mun faɗi magana wadda take taɓata, wadda ba daidai ba. Ha'ula'i qaumun ittakhadhu min dunihi aliha, Allah ta'ala ya ce sai mutanen suka ci gaba da cewa da sarki ko da mutanen ƙasarsu, ha'ula'i qaumuna, wa incananka su ne mutanenmu, mutanen alƙaryarmu, al'ummarmu, ittakhadhu min dunihi aliha, sun riƙi wani abun bauta koma bayan Allah. Laula ya'tuna alaihim bisultanin bayyin, ina ma a ce wato sun zo masu da wa'insu hujjoji mabayyana, ma'ana da suka riƙi abun bauta koma bayan Allah, ina ma a ce suna da wasu hujjoji da suka dogara da su wajen bautar wani Allah. Laula ya'tuna alaihim bisultanin bayyin, faman azlam, wane ne mafi zalunci? Ai la ahada azlam, babu wanda ya kai zaluncin mimman faman azlamu mimman iftara ala Allah kadhiba, ba wanda yake mafi zalunci sama da wanda ya ƙirƙarya ya jingina wa Allah madaukakin sarki, ya ce a bauta ma wani Allah domin wannan ya kai mutanen zuwa ga Allah. Domin Allah madaukakin sarki shi kaɗai ya fi cancanta da bauta, to duk wanda zai ce a bauta ma wani, shi kuma wannan sai ya kai wani, ya kai wanda ya bauta masa zuwa ga Allah. A wannan ya zama shirme kenan. Domin shi Allah madaukakin sarki wato duk inda kake yana tare da kai. Ya alamu ma baina aidihim wa ma khalfahum. Sannan kuma alam tara anna Allah ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ard, ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum. Ay ma'ahum ɗin nan bi ilmihi, Allah yana tare da su da iliminsa. Sannan ya za a ce sai an bauta ma wani sannan wannan ya kai wanda ya bauta masa zuwa ga Allah, bayan Allah ta'ala ya ce wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid, mu muka fi kusa da mutum sama da wannan jijiyar ta wuyansa. Ai ƙarshen kusanci kenan ko? To Allah ya fi kusa da mu sama da jijiyar da take nan a wuyan. So don haka sai suka ce faman azlamu, ba wanda yake mafi zalunci mimman iftara ala Allah kadhiba, sama da wanda ya ƙirƙarya ya ƙirƙire ta ya jingina wa Allah madaukakin sarki. To insha Allah ta'ala lokaci na gaba sai mu tashi inda suka yanke shawara to yanzu kawai su gudu, tunda sun iya fito na fito da abin da mutanen suke yi na bautar gumaka, to yanzu abin da kawai ya fi dacewa, wa idhi itazaltumuhum wa ma ya'buduna min dunillah, to tunda kun ƙaurace masu da abin da suke bauta mawa koma bayan Allah a cikin zukatanku kun yarda ba daidai ba ne, to wannan kawai baya wadatarwa. Fa'awu ilal kafi, to yanzu ku nemi mafaka maɓuya a cikin kogo kawai. Yanshur lakum rabbukum min rahmati wa yuhayyi lakum min amrikum mirfaqa. To za mu ji abin da ya faru insha Allah ta'ala. Wallahu ta'ala alamu bis sawabi wa ilayhi al-marji wal ma'ab. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Kafin kila sakatare ya bayani, muna saka ɗan uwa da aka sanar da rasuwarsa, Alhaji Abdulrahman Garba, da ya rasu a jiya.
Allah ta'ala ya gafarta masa, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya yafe masa. Kun ga haka rayuwa take, kuma wannan shine abin da ya kamata a ce kowane ɗan adam ya yi ƙoƙarin yi wa kansa. Ya zamanto kana da wani abu wanda ko bayan mutuwarka za a tuna a matsayin abin da kake yi na taimakawa addini ko al'umma. Yanzu aka faɗa, ni kaga ban san sa ba, ban taɓa ganin sa ba kila, amma faɗar cewa yana kawo abinci a nan masallaci, kaga wannan ya nuna kenan yana da wani alkhairi, yana da wata gudunmuwa da yake ba wa al'umma. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya karɓi ayyukansa kyawawa, ya yafe masa kurakuransa, zurriyar da ya bari Allah ta'ala ya sanya mata albarka. Kuma dukkaninmu ya ku bayan Allah, dukkaninmu ya ku bayan Allah, wannan yake nuna mana cewa lallai sai mun yi iya ƙoƙarinmu wajen sanin cewa wace irin gudunmuwa za mu ba wa addini ko al'umma, a ta yadda wannan zai zamanto wani abin da muka bar wa kanmu ambato bayan mutuwarmu. Amiru Shu'ara Ahmad Shauƙi yana faɗar wata magana wadda take da matuƙar tsada, take da tasiri. Yake cewa diqqatu qalbil mar'i qailatun lahu innal hayata daqa'iqun wa thawani. Bugawar zuciyarka, bugawar zuciyata tana gaya mana ne cewa rayuwa ba komai bace face sakan sakan da mintuna da awanni. Da haka duk lokacin da zuciyata ta buga, zuciyarka ta buga, to wannan yana nuna cewa rayuwarmu ce take counting down, lokacinmu ne yake tafiya. Da haka sai yake cewa ka yi ƙoƙarin sama ma kanka kyakkyawan ambato kafin mutuwarka. Fadhikiru lil insani umrun thani. Kyakkyawan ambato da za ka bar ma kanka bayan mutuwarka kamar rayuwa ce ta biyu. Sai ya zamanto ka mutu, amma kuma ka bar wani legacy ko ka bar wani ambato mai kyau wanda kamar kana raye, ta yadda za a riƙa ambatan alkhairinka. Ga ka dai baka ban ƙasa, amma ka mafi wani wanda ke rayuwa kan ban ƙasa ɗin, domin shi ba abin da ya yi wa al'umma, ba abin da ya samar wa mutane zai matsala. So da haka ya ku bayan Allah, mu yi amfani da duk wata dama da Allah ya ba mu ta ilimi, ta mulki, ta dukiya, ta fasaha, ta ƙwarewa. Kowa yana da gudunmuwar da zai iya bawa al'umma, kowa yana da gudunmuwar da zai iya bawa addini. Duk rauninka kana da gudunmuwar da za ka iya bayarwa. Wata sahabiya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ita ba biloniya ba ce, ba karantarwa take a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, kawai shara take a masallaci. Za ta zo ta share nan, ta kakkaɓe nan. Ana nan kawai sai Allah ya karɓi rayuwarta. Ba a ma sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, domin su sahabbai suna gana mai sharan masallaci. Aka je aka rufe ta. Bayan kwana biyu uku, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga bai ganta ba. Sai ya ce, ya aka yi kwana biyu ban ga wanta ba? Sai aka ce, ayya ya Rasulallah, ai ta rasu, har mun mata sallah. Ya ce, inna ba ku sanar da ni ba? Ai da kun gaya mini. Ka annahu mustaqallu amraha. Mai riwaya ya ce kamar suna ganin cewa ai ita ɗin ba liman ba, ba ladan ba, ba chairman ɗin masallaci ba, ba sakatare ba, ko ba haka ba, ba treasurer ba. So sai ake ganin kamar ai wannan ai ba eh. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ina, ku tashi ku kai ni inda kabarinta yake saboda matsayinta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je har kabarinta yi mata addu'a. So kaga wannan yake nuna mana kowannen mu yayi ƙoƙari ya ga wace gudunmuwa yake iya bawa addini, wace gudunmuwa zai iya bawa al'umma. Aƙalla in duk wannan ya gagara, to mutum ya zama ya kame sharrin kansa daga al'umma. Baka zama mutane matsala ba, amma ba alkhairi kuma ga matsala. To Allah ta'ala ya tsare mu. To Allah ta'ala ya gafarta masa, kuma mu Allah ya ba mu ikon ci gaba da ayyuka na alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.